Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wato Alexandra, ya ce abin da ya sa bai halarci gasar Kofin Duniya wacce aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina.
Sai yake cewa abubuwa sun zo da siyasa da son zuciya a harkar ƙwallon ƙafa, shine dalilin da yasa bai halarci wannan gasar ba. Wanda idan ka duba maganarsa za ka tabbatar da haka, irin abubuwa da aka yi na son zuciya da abin da na siyasa ta shiga a harkar ƙwallon ƙafa, musamman a wannan gasar da aka buga. Idan ba manta ba, shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, da kansa ya nemi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato Infantino, ya ce a goge wa ɗan wasan su, wato red card da aka bashi, wanda wannan red card ne dama ya cancanci a bashi, amma shugaban ƙasar Amurka ya ce a yafe masa wannan red card ɗin. Kaga hakan ba daidai bane ba. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wannan abun ma ya zo da san rai da abubuwa da siyasa, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina tun kafin a soma wasan kawai an seto su, an seta su sosai, kuma siyasa ta shiga sosai, matuƙa sosai. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wanda layin da ta biyo ta yi wasanni da yawa da ƙananan kulluka, sun yi da Algeria, Australia da kuma Switzerland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt. A wannan wasan ma, wannan bal ɗin ta ƙarshe ma da aka ci bai kamata a ba da ita ba, amma haka ko duba ba a yi ba. Sannan idan muka duba wasan su na ƙarshe da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, wannan wasan ma wacce bal ɗin da ɗan wasa Nico Williams ya jefa, sai aka ce wai wannan bal ɗin ba halattacciya ba ce ba. Idan muka duba wannan bal ɗin, balabalai nawa suka ci a baya aka ba da ita? Bal ɗin da bata halatta ma sun halatta ta. Wannan bal ɗin ya kamata a ba da ita. Dama wannan bal ɗin wacce aka ɗauko, wanda ɗan wasa Ferran Torres ya jefa a ta biyu, wanda aka ce akwai offside, eh, hannunsa ya shiga offside gaskiya, amma ɗan wasa Nico Williams, wannan bal ɗin da ya sa, wannan bal ɗin ta cancanci a bata. An ce ma ya je ya duba, kin zuwa ya je ya duba, bai je ya duba ba. Kaga hakan zai nuna ma cewa dai akalla abinda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wato Alexandra, abinda yake magana gaskiya ne. Dama kowa ya san akwai siyasa a harkar ƙwallon ƙafan nan, musamman ma wannan lokaci da ake fama da shi. Sannan idan muka duba yanzu haka dai, a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta ware akalla kusan naira biliyan 6 domin gudanar da gasar a World Cup da shekarar 2030. Idan muka duba wannan kuɗaɗe, kuɗaɗe ne masu yawa, wanda akalla kusan nahiya uku za a buga wannan wasan. Za a buga a ƙasar Spain, a ƙasar Portugal da kuma ƙasar Morocco. Kaga kenan, kaga akwai Europe, sannan akwai Africa, sannan kuma akwai Uruguay, wanda a nan wannan gasar ita ce za ta cika shekara ta 100 daidai, wanda a ƙasar Uruguay a nan za a buga wani wasan sabila da tunawa da wannan ranar. Idan muka duba waɗannan wasannin da za a buga, waɗannan kuɗaɗen kuɗaɗe ne masu yawa, idan aka lissafa su da kuɗin Najeriya, akalla za su kai kusan naira triliyan 9.5, wanda kaga kuɗi ne fa ba ƙananu ba. Sannan dai gami da ɗan wasa, wato Rodri, ɗan wasa Rodri, a yanzu haka dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, yana nan yana tattaunawa har yanzu da wakilan ɗan wasan, amma kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, har yanzu bai yarda da wannan ciniki ba na ɗan wasa Rodri ba. Idan muka duba ɗan wasa Rodri, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai yi ƙoƙari sosai, zai taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid matuƙa sosai, amma kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ce har yanzu bai yarda da ɗauko wannan ɗan wasan ba, yana gani ba zai abin da ya kamata ba. To a yanzu dai ɗan wasa Rodri dai, a yanzu haka ɗan wasa Rodri darajarsa ta ɗaga, darajarsa ta ɗaga. Sannan idan muka duba wato ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana neman sa domin ya zo ya taimaka wa ƙungiyar. Idan muka duba ɗan wasa wato Phil Foden, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai yi ƙoƙari sosai, zai taimaka musu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin da ya kamata ta nema, wato attacker. Dole sai ta nemi attacker wanda zai ci bal, akalla samu ko irin mutum ɗaya ko mutum biyu, dole sai ta samu. Idan ba ta samu ɗan wasa attacker ba, to gaskiya tana cikin matsala gaskiya. Duk da suna da tsakiya, amma dole sai sun samu attacker gaskiya, wanda a ce ana kawo bal zai ci bal, kawai shi idan raga ya sani. Da a ce za su samu kamar ɗan wasa Harry Kane, Harry Kane zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma duk da hakan dai ba lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sai da wannan ɗan wasan ba, sabila da ɗan wasa Phil Foden yana da ƙoƙari sosai, amma ɗan wasa Harry Kane ya cancanci ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan gami da ɗan wasa Erling Haaland, Erling Haaland a yanzu haka dai hankalinsa ya karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan wasa Erling Haaland ya ce shi a yanzu burinsa shine ya je ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma idan ka duba ɗan wasa Erling Haaland, ni a fahimta ta irin bal ɗinsa ba irin bal ɗin da zai zo a yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba gaskiya. Idan ya zo kan zai abun da ya kamata, sai dai a canja shi, amma dai gaskiya wasan da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba irin wasan da suke bugawa ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan ya zo zai taimaka matuƙa sosai, amma dai gaskiya ina gan ɗan wasa Erling Haaland idan ya zo ba lallai abin da ake buƙata ba. Yanzu idan ba kuma ba, ku duba ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan wasa Kylian Mbappe, kaga da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da yana cin bal, amma ya zama karfa karfa. Dan wasa Kylian Mbappe gaskiya karfa ne matuƙa sosai, mutane da yawa sun canfa, sannan 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su ma sun canfa. Sannan gami da ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan wasa Vinicius Junior ma'ana an masa aiki a fuskarsa. Idan ba kuma ta ɗan wasa Vinicius Junior dai fuskarsa mutane suna ta maganganu cewa ba ta da kyan gani. To a yanzu dai ɗan wasa Vinicius Junior an masa aiki, fuskarsa ta canza matuƙa sosai, ta fi da kyau, an canza mata, an mai aiki a fuskarsa, wanda a yanzu haka dai idan ba ku manta ba, idan ku dinga duba a shafinsa na Instagram hotonsa na yanzu, gaskiya hotonsa ya fi kyau akan da. Gaskiya hotonsa mai kyau ne gaskiya, ba irin na da bane ba.